Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka. Ka tsare mu da sharrin insu da jin duniya walli da yardarka.
Bana iya yin azumi ko bana iya yin azumi, kuma idan babu azumi ko ramawa bana iya yi, bana iya. Kuma yanzu malam ban san adadin da na sha ba, saboda in na ɗauka da haki nake ƙarasawa. To shi ne take tambaya ya ce ta saka.
To, abin da nake tambaya, adadin da ta san adadin da ta sha bana iya shekarun da ta bata abun nan ɗin? Tun da ta kamu da rashin lafiyar, duk bata san adadin azumin da ta sha ba. Saboda haka in tun da ta kamu da rashin lafiya sai ta auna shekara ta nawa da kamuwa da rashin lafiyar. Kuma ta ga cewa gaba ɗaya ba ta iya yin azumi ko ɗaya. In ba ta iya yin ko ɗaya saboda sai ta lissafa wannan shekarun, shi kenan sai ta ciyar a madadin wannan kuma ta nemi magani. Shine abin da zan ce mata. Allah ya taimaka, Allah ya yaye mata.
Allah ya saka da alheri. Wannan tana tambaya, don Allah malam, me ya kamata mu dinga yi a watan Ramadan don mu kuɓuta daga addu'an nan da mala'ika Jibrilu da ya zo wurin ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda Ramadan ya zo ya wuce bai yi abin da za a gafarta masa ba, in ya shiga wuta Allah ya nisanta shi tura mutum ciki. To wace addu'a ne za su riƙe a wannan wata don su kuɓuta daga wannan?
Ba addu'a kaɗai ba, azumin za ku yi tukun. Ya zama na azumin da gaske ake saboda Allah. Kuma azumin ya zama na khawas, ba azumin awam ba. Azumin awamu shine kana azumi, mutum yana azumi kuma yana yi da mutane. Yana azumi yana yanka ƙarya. Yana azumi yana algus. Yana azumi yana girman kai. To wannan azuminsa kusan na fiƙihu ne. Ya yi ba a nemansa da azumi amma a lahira ba zai masa amfani ba. Na khawas shine yana azumin ya yadda cewa azumi yake. Harshensa ma azumi yake, idonsa ma azumi yake, kunnensa ma azumi yake, hannunsa ma azumi yake, ƙafafuwansa ma azumi suke. Duk abin da Allah ya hana ba zai ba. Sannan in an zo magariba shan ruwa ya ƙoƙari ya ga cewa da halak ya yi buɗe baki. Sannan ya kiyaye sunnar Annabi alaihi salam wajen gaggauta buɗe baki. Sannan bayan an yi buɗe bakin ya dinga sa rai Allah da karamcinsa ya karɓi azumin. Sannan ya dinga jin tsoro a mazauninsa na mutum ya yi halin nasa wanda zai sa Allah ya watsar da azumin, to kuma sai ya istighfari akan Allah, in nai abin da ba za ka karɓi azumina ba Allah ka yafe min. To wannan abin da ake yi kenan. In an zo kuma azumin ya ƙare, to ana kaiwa wata 6 ana roƙon Allah ya karɓi azumin. Sannan daga nan kuma sai a wata 6 ana roƙon Allah ya kai mu Ramadan. Kuma Allah ya sa mu dace a shi haka ake. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam, wannan tana tambaya ta ce, malam, ina yawan sa ɗan uwana ya yi kyauta saboda na ga ina da hali, yana da kuma abin da zai bayar, amma baya son ya bayar. Ni kuma sai na takura masa dole sai ya yi. To amma ba a san ransa ba. To shi ne malam take tambaya, malam zai samu ladan wannan kyautar da yi da nake takura masa?
Kafin shi ke ɗin za a fara tambaya, don wa kika yi? Don alfaharin ɗan uwanki yana da kuɗi ki sa shi ya bayar ki abin nan alfahari, ko ko zatin Allah kika nufa? In kin nufi zatin Allah kina da lada akan wannan, in ko alfahari ne ba ki da lada. Sannan shi ɗan uwan da wannan zaki masa tarbiyya tun yana ƙi zuciyarsa ba ta so, in dai kina sa shi in Allah yadda sai zuciya ta sake zai dawo ya kyautar tare da cewa zuciyarsa tana so. In kin masa haka kin taimake shi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam, wannan tambayoyi ne akan fidda kai. Take cewa malam, zan iya yin fidda kai da shinkafa sankira bata sa an cashe ta ba, tana ita ce fidda kai da ita?
Za ki iya yi mana. Za ki iya da sanfelar. Eh, in ita kike da ita. Shi kenan.
Allah ya saka da alheri. Malam, ni dai ba ni da ƙarfi, ba na iya fidda kai. Ɗan uwana yana aiko min da wanda ya fitar na iyalinsa. Ya halatta in karɓa in dafa ni da iyalina mu ci?
Fidda kanfa kuma. Fidda kanfa. Ba za ta yi ba? In ya aiko mata sai ta dafa ta ci, amma ta je ta yi rance ta sai abin fidda kanta biya.
Khalifa, ya sake ɗaukewa ba. Dan bar wajen.
Ta yi rance, ta ranci kuɗi ta je ta yi fidda kan, shi ake buƙata. Wannan da ɗan uwanta ya bata ta ci, amma ta yi rance ta biya a hankali. Abin da nake so in ja hankalin mutane, in Annabi alaihi ya ce a yi abu, duk mai hankali zai ƙoƙari ya yi wannan abun. Annabin da Annabi Ibrahimu alaihi salamu ya ce roƙonsa, ya ce wasa ni cikin al'ummarka. Annabi Musa haka, kai Allah ya sako ka cikin al'ummarka dinga wasa da abin da ya zo da shi. Ta yi rance ta yi, in ta samu ta biya. Abin da yake ba ta da wani uzuri a gurin Allah, muddin tana da mutane za su ba ta rance. Wannan ne abin da nake gata. In kuma tana da riguna ko zannuwa, ta ɗebi wa'yansu ta sayar, ta ɗebi kuɗin ta yi fidda kan. In tana da waya ta sayar, ta ɗebi kuɗin ta yi fidda kan, ragowar ta sai ƙaramar waya ta yi amfani da ita, shi kenan. Tana iya rayuwa ba waya dama. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri.
Malam, wai, sorry, Sadiq ne ya ce ana ta tambayan za online, mace ce take suke ta tambaya mata wai me yasa ake kiran Allah da namiji ba abin shi da mace. Shi ne wuri ma nan aka warware aka ce a gaya ma kafin
aka. Na ji.
A online suna nan suna ta.
To, ai magana kan wannan? Na?
A dama ta aka gaya ma.
Eh.
Dan a warware saboda
Shi ne. To, na ji. An ce online ana ta magana me yasa ake kiran Allah da sunan namiji. Ai ba ana nufin Allah namiji ba ne. Jibrilu shi ma ai mala'ika ne, amma shi ake mala'ika ne. Subhanallah. Shi ma a ce Jibrilu, mala'ika Jibrilu, su Mika'il, dukkan su ba maza ba ne, ba mata ba ne, amma sunayen suna ne na maza. Sunan ne namijin suna. Allah, subhanallah. Allah sunan suna ne namiji, amma ba mai sunan ba.
Wai ba na kayan ba ne? Ba ta ɗaure sosai ne.
Assalamu alaikum. Abin da ya sa na dinga jan hankali cewa a dinga yin karatu. Jahilcinmu ne ke nema ya yawa har mutane su dinga wasa da hankalinmu. A ƙa'ida ta ilimi akwai suna, akwai kuma mai suna. Shi suna yakan iya zama sunan namiji ne, amma mai sunan mace ce. Akwai sunan da yake sunan mace ne, amma mai sunan namiji ne. Yanzu Hamza, ai Hamzatu ne, ta ce a cikinsa sunan macen suna ne, amma sunan na namiji ne. Akwai Mu'awiyatu, sunan macen suna ne, amma mai sunan namiji ne. Akwai Asma'u, wannan sunan yana zama na mutum biyu. A nan ƙasar ne ba ma sa mutum biyu. In aka ce Asma'u a Laraba ana nufin namiji, Asma'u kuma mace. Shi yasa masu ilimin hadisi suke cewa dole ka karanta ka san irin wannan sunayen, domin kar a zo a ce an wane, ka je kai kuskure ka ce namiji ne ko ka ce mace ce, sai ka gane irin wannan don ka tantance waye mai sunan tukunna. Saboda haka suna Allahu Da wani makamantansu, kowane sunan ba macen suna ba ne, suna ne namiji, amma mai sunan ba namiji ba ne, domin Allah ne ba abin halitta ba. Kamar Jibrilu, sunan namiji ne, amma mai sunan ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne. Wannan shine. Sannan a wani harshen wani abin namiji ne, a wani kuma harshen mace ne. Yanzu kamar gida, mu a Hausa za ka ce gidana ne, ko gidana ne. Kaga gidan namiji ne, amma a Larabci mace ne. Allah ce tilka darul akhiratu naj'aluha. Kamar hannu, mu a Hausa namiji ne, amma a Larabci mace ne. Kaga la taj'al yadaka magalulatan ila unuqika wa la tabsudha kullal basdi. Saboda haka a daina shigo da irin wannan rigingimu wanda za su kai mutane da za su samu kafirci ko ilhadi, musun Allah subhanahu wata'ala, ko kuma su zama shakitawa. Saboda haka mai kiyaye da irin waɗannan abubuwan. Shi yasa ake son mutane su karatu mai zurfi wanda za su gane abubuwa irin waɗannan, wanda ba za a dinga wasa da hankalin mutane ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, game da maganar zakar sanfera ɗin nan. Ne yake neman ƙarin bayani tunda ita sanfera in aka tashi kwano misali 50, 25 za ta koma. Shi ne yake neman ƙarin bayani.
Ita ta ce ba ruwana ni ai. Ita take da ita ce za ta yi ta yi ma. Da ta san haka sannan take wannan ta mai san ce ta yi.
Alhaji ne yake bayanin sanfera ɗin yadda take.
Ai shi ne.
Saboda haka Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai wannan take tambaya, malam, zan iya ba wa marayu kuɗin ɗinki da kuɗin da na ware zan sayi hatsi na fidda kai? Allah ya saka da alheri.
To su marayun wa ya ɗora miki ki ba su? Wannan annabi ya ce sai kin yi. Wancan ba a ce miki sai kin yi ba. Ki fara yi, in ya so in kika fidda abin da kika yi na wake kanki sannan ke wancan. Ne ma fa kuke ku ɗau abin nan kamar wasa. Ba fa wanda azuminsa zai wuce muddar sai ya wannan fidda kan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, wannan ta yi sallama cewa assalamu alaikum. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani. Malam, kamar yadda ka yi umarni a wancan satin akan a tuna maka wani abu da ka ce za ka yi, Allah bai yarda ba. An gabatar, ba gabatar ba. Ina da yara guda uku, kuma na rubuto takarda akan matsalar shaye-shaye da wasa da sallah da sauran matsaloli, ka ce za ka ba da mafita, amma ba a samu hakan ba. Don Allah malam, muna tuni, don har yanzu matsalolin gaba suke yi a cikinsu. A cikin yaran akwai ɗan shekara 32, 22, 20, 16. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya jiƙan mahaifanka.
To na yi ma yanzu ai shi kenan. Na cika ko fatan mu Allah ya amsa, kuma sai dai ki haƙuri. Kai ke ce da zuci don karɓa da yardar Allah, na kyautata wa Allah zato ya karɓa. Kyautar zato nake, ba ce muku ne ya yarda. Ki yi haƙuri, za ki ga duk sun daina. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Don Allah malam, muna neman alfarma a ƙara mana tunasarwa akan zumunci, musamman a wannan wata mai albarka.
To, zumunci dai, in ƙiyama ta tashi, zumunta ce za ta fara miƙewa ta ce da Allah, cika alƙawarinka. Kai mun alƙawari, wanda dai ya sada ka, ya sada ni, za ka sada shi da rahama, wanda ya yanke ni za ka yanke shi. Allah ce a kansa nake. Duk wanda ya zo da zumunta zai shiga aljanna, wanda ya zo ba ita ko ba zai shiga ba. To ya rage na mutum. Kuma duk wanda zai kai hau siraɗi sai da boarding pass kamar na jirgin sama, akwai amana, akwai zumunta, sannan mutum ya sai taka siraɗi. Mutum ya san akwai wannan, to zai iya ƙoƙarin sa ya ga ya haƙuri da zumunta, duk inda ta taso ya ƙoƙari ya kiyaye. Sannan a samu wani a cikin 'yan uwa mai hankali ya dinga ƙarfafar gwiwar yin zumuntan, kuma kar ya bari gwiwa ta karye ko gwiwa ta sage a gurin yin zumuntar. Kullum dan Allah ake yi, ba dan biki ba. Allah ya taimake mu wajen kiyaye haƙƙin zumunta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, muna neman ƙarin bayani akan karatun Alƙur'ani, cewa wai duk wanda ya karanta Aya sai ya san ma'anarta sannan yake da lada a karatun.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina tsammanin wanda ya bada wannan fatawar Shaddadu ne. Shaddadu shine zai bada wannan fatawa. Amma Qur'ani ko ka san ma'anarsa ko baka fi sani ba, in ka karanta shi Allah ya baka lada. Ba zancen wai sai ka san ma'anarsa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam, na ji ka ce ma'aiki ya fi marka marka. Yaya abin yake? Don Allah ina son ƙarin bayani.
Da ƙarin bayani ai na yi tun a wancan. Yanzu in ko za ki wuta ita maita za ki samu ruwan sama? Eh? Saboda me? Ba damuna ta wuce. Haka ne? To ai shine ma'ana ya fi ta kyautar. Saboda shi babu lokacin da zaka tara baya kyautar. Amma ita marka marka lokaci ne. In ya wuce an daina, sai wata damunar ta zagayo. Shi ko dimin da'ima a cikin wannan yake alayhi salam. Sannan ba kyautar kuɗi ba, ba kyautar doki ko wani abu ba. Akwai ran da aka idar da sallah, yana assalamu alaikum yana juyowa sai ce Abubakarin fil janna, Umaru fil jannati, Usmanu fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Az-Zubair bin al-Awwami fil janna, Sa'id bin Zaid fil janna, Sa'd bin Abi Waqas fil janna, Talhat bin Ubaidillah fil janna, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah fil janna. Kyauta ce. Ya je Bi'ir Aris ya zauna. Abu Musa al-Ash'ari ya ce masa an bugo ƙofa, amma Abubakar ne yake magana. Sai ce izallahu bashirhu bil janna, ka ce ya shigo kuma an bashi aljanna. Akwai wani hadirin da zai iya wannan? Mace ce ce mata ta zo ta ce ya Rasulullahi farfadiya nake, yi mun addu'a na daina. Sai ce na baki zaɓi, in kina so miki addu'a ki daina, in kina so ki ci gaba da farfadiya ma na baki aljanna. Sai ta ce na yarda in rayu da farfadiyar ka bani aljanna. Sai ce na baki. Shine ma'anar wannan. Kullum a cikin kyauta yake alaihi salam. Eh, ina fata ta gane wannan yana da lokaci, shi ko tasa kyautar ba lokaci, kullum ita yake alaihi salatu wassalam. Ko ba ta kuɗi ba, ba ta abu ba. Yanzu wannan da ya ce da Abu Musa al-Ash'ari ka je ka ce da shi ya shigo kai masa albishir da aljanna, ai kyautar harshen iwa. Ba wanda aka yi wa kyautar aka yi wa albishir din, shi wanda aka ce in ai kyauta aka sa harshensa, an sa masa alfarma harshen Annabi alaihi salam, duk abin da ya faɗa Annabi ne ya faɗa alaihi salam. Shi ma wannan wata alfarma ce, yana iya wannan komai yana so sai ya maka. In ya ce ya baka kaza kai, in hannunka ne ya ce kaza da shi, in kai in ya ce a madadinsa wannan hannun ya zama duk abin da Annabi alaihi sai wannan hannun shi ya kuma Allah zai sa albarka a ciki. Shi ne.
Allah sa ka da alheri. Malam, wannan ce tana neman ƙarin bayani.
Sannan kuma dai duk da haka ta taɓa ganin lokacin da ruwan sama ya haɓaka abu a raƙin Handak da aka yi. Akwai yaro daga cikin sahabbai ruwanullahi alaihim ya ga Annabi alaihi ya tsarga cikin rami zai fasa wani kurman dutse. Da ya zo zai fasa kurman dutsen, yana ɗaga murgirbin, sai shi wannan yaro na sahabi sai ya ga dutse irin ɗan dutsen niƙa an ɗaure a haƙarƙarin Annabi sai na dama da na hagu. Sai tambayi manya me wannan? Suka ce ai kwanansa 3 bai sa ƙwayar abinci a bakinsa ba, shi sa ake ɗaurawa don ya ji ƙwarin jikinsa saboda ba abinci. Sai ya zare jikinsa ya je ga mahaifiyarsa ya ce to Rasulullahi fa kwanansa 3 bai ci abinci ba. Sai ta ce to ina da rabin kwano na alkama, ina da akuya ta zan yanka in tanana nama in yi masa, kuma in niƙa wannan alkamar in yi masa gurasa. Ka je ka yi masa raɗa ka ce ya fito a ɓoye ya zo ga abinci za a yi an masa. Da ya je ya gaya masa sai Annabi alaihi sai ce ai shela a gaya wa kowa abinci ya samu, duk a tafi. Shikenan da aka yi wannan sai ce amma kafin ta fara a bari ya zo. Da izo ya sa hannunsa a jikin ƙullun ya ɗauke ce yi, ta ce sai da duk rundunar kowa aka zuba masa ya ci, sannan kowa aka zuba masa ya kai gidansa. Amma sai take ganin a lokacin ya fi yawa fiye da lokacin da ta fara aikin. To wannan hannunsa ne da wannan alaihi salatu. Akwai wani ruwan saman da ya isa ya wannan? Wurin haka yake. Ai da su malama mun je gurin da aka yi wannan, inda aka ci abincin duk mun je mun gani a Madina. Abin nan Wannan Kabu Bani Haram sunan gurin kenan. Bismillah.
Allah saka da alkhairi. Malam, wanda ce tana neman bayani akan ce a Abu Sufyan, shin ya daɗe da musulunta ne ko sai bayan wafati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
A'a, so inda sai bayan wafati ai ba sahabi ba ne. A ranar fatahu Makka a ranar ya musulunta ai. Da shi da ɗansa Mu'awiya radiyallahu anhu da kuma ita kuma Hindu bintu Utuba da a lokacin ne. Dan shi ya haƙura ya yadda zai musulunta. To ita ma da ta ce masa za ta musulunta sai ce kunya yake je ya kai ta gaban Annabi alaihi ya san abin da ta yi a Uhudu. Sai ta ce to tunda ake ka ne bari in kira wa ɗan uwana wanda muke uwa ɗaya. Shine sai na Usman ibn Affan radiyallahu anhu, uwarsu ɗaya. Sai ta kira ta ce ina so aka kai ni gurin shugaban naka na musulunta. Sai ya tafi da ita ya ce Rasulullah ga Hindu ta zo. Ya ta tsuguna a gaban sai ce da ce marhaban biki ya Hind. Maraba yi mata saboda ba riƙo. Duk abin da ta ya wuce sai ba ta musulunci shikenan. Saboda haka a lokacin fitowar Makka duk suka musulunta. Abu Sufyan ibn al-Haris shi kuma kafin a shigo Makka ne tun a hanya ya riske shi. Dama ɗan mace da ɗan namiji suke da Annabi alaihi salam, kuma yana daga cikin mutum biyar da suka fi kowa kama da Annabi alaihi salam. To shi ma a hanya ya musulunta kuma aka dawo da shi Makka. Kuma da aka je wannan yaƙin Hunaini lokacin da aka tarwatse shi Abu Sufyanin kuma yana tare da Annabi alaihi salam, shi ke riƙe linzamin alfadar bai gudu ba. Amma a hanya ya musulunta aka ƙaraso da shi Makka ɗin. Assalamu alaikum.
Salam, Allah ya saka da alkhairi. A wanda ce assalamu alaikum malam. Dan Allah a taimaka min da addu'a za a yi wa mahaifiyata aiki. Sannan kuma ta ce malam mijina ya rasu ya bar mana yara shida. A cikinsu akwai wanda suke yin aiki. To amma sai aka ce zakar da kai ta sauka a kansu. Tunda yanzu yaran ta ƙanana ne, wai ya za a yi abin yake?
To yaran ta ƙanana, yaron da aka haifa yau zakka ta hau kansa. Ba a buƙatar ita ba sai balaga ba, wanda aka haifa yau zakka tana kansa. Shi kenan. Wanda ya bata wannan fatawa ya ɗora ta akan kuskure, ta yi zakkata ko ta sa a yi ma, ta yi ƙoƙari a yi. In tana da 'yan uwa su yi ƙoƙari su yi mata. Haka ake yi, amma ba abun wasa ba ne. Jama'a, ranar na gaya muku na ce ku dube ni. Jiya ne na fidda zakka fidda kai mutum 278 na fitarwa. Mutum 278 na fitarwa da zakka fidda kai duk shekara ni nake fitar musu. Saboda na san darajar annabin da ya ce a yi. Amin. Bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, wannan tana tambaya ne akan cewa wai uwar kuɗi ake yi wa zakka ko kuma riba, kuma yaya ake fitarwa?
A zakka kuɗi ake magana? Da uwar kuɗi da riba ake fitarwa da zakka. Amma uwar kuɗi ita ce ake so sai ta kai nisabi. Idan aka ce nisabi 100,000 ne, to idan kuɗinka suka kai 100,000 to zakka ta hau kansu. Za ka raba gida 40 ka ɗau kashi 1 bisa 40 ka bayar. Idan kana da 100,000 yau suka cika shekara, a yau sai ka ci ribar naira tiriliyon. To wannan 100,000 da ta shekara ta shekarantar da tiriliyon ɗin. Shi shekarar uwar kuɗi ita ce shekarar riba. Kamar yadda shekarar dabbobi iyaye ita ce shekarar 'ya'yan da suka haifa, haka ake yi. Da ka ci riba ana iya gobe za ka cika shekara ta shiga cikin zakka. Balle kuma ribar da ka samu tuntuni tana ta shiga. Ba wai uwar kuɗi ake ba, da uwar kuɗin da ribar. Ka fara cinikinka da 20,000, kana tafiya kana tafiya kuɗinka suka kai tiriliyon. Sun ka zo kurin ka raba shi gida 40 ka ɗau kashi ɗaya ka bayar, kuma ka daure ka bayar ɗin. Haka ake so. Amma zuciya tana da ɗan wahala wajen fidda dukiya. Ina jin a wajen 2001 mun je Makka. Akwai wani ɗan Najeriya da ya fidda zakkarsa da ya lissafi tun 2001 abin da zai fitar ya ba wa talaka naira miliyan 1000. 2001 Mun je Maka. Da ya duba, ya duba, ya duba, ya ga miliyan 1000, sai ya ce gaskiya ba zan iya ba da wannan ba. Ni dai zan ba da miliyan 400, in Allah zai karɓa ya karɓa, ba zai karɓa ba sai dai ya bari. To kaga zuciya ce ta ɗauke shi, bai kalli wanda ya bashi ita ba. Saboda haka da uwar kuɗi da riba duk a lokaci ɗaya ake fitar musu da zakka. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ko baiti biyu ne ko uku haka. Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka. Ka tsare mu da sharrin insu da jin duniya waddi da yardarka.